Akwai wasu abubuwa wanda in muka tafi akan wannan ra'ayin na Jabir na cewa Allah ne yake tilastawa, to muna da wasu abubuwa da dole mu karɓe su. Abu na farko shine zai zama da cewa gini akan wannan ra'ayin ba amfanin Allah madaukakin sarki ya kallafa mana wani abu. Ma'ana ba amfanin a zo ya zama da cewa an ce za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka yi hajji, za ka yi khumusi, za ka yi, za ka yi, sannan kar ka aikata abubuwa marasa kyau, kar ka yi zagi, kar ka sha giya wa iyazu billahi, kar ka aikata, kar ka yi sata. Waɗannan a ce ka yi wani abu, wasu abubuwa kuma a ce kar ka yi, wannan ba ma'ana. Saboda mene? Saboda a gini akan wancan ra'ayin Allah ne yake yi. Zaka in kaga kayi sallah, Allah ne yayi, ba kai kai ba. Kai kawai an yi amfani da kai ne wurin yin sallah, daidai kake da cokali. Kaga kenan anan ba amfanin a ce kai ko kar kai, saboda dama in kai dama za a tilasta ka kai, shikenan. In baka yi ba dama an hana ka kai, an tilasta ka ba za ka yi ba. In kaga ka aikata abu mara kyau, gini akan wancan ra'ayin Allah ne ya tilasta ka kai, da haka baka da zaɓi. Dan haka kaga ba ma'anan taklifi kenan. Na biyu, ba ma'anan a aiko annabawa. Saboda mene? Saboda baka da zaɓin bin su ko rashin bin su. In kaga ka bi su, an tilasta maka ne ka bi su, baka da zaɓi. In kaga ka ki bin su, an tilasta maka kar ka bi su ne. Haka me amfanin aiko su bayan baka da zaɓin ka bi su ko kar ka bi su? Imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila. Haka anan za mu ga cewa ba amfanin aiko annabawa, saboda wanda kaga ya imani da annabi an tilasta masa ne ya gini akan wancan ra'ayi, wanda kaga bai yi ba an tilasta masa ne kar ya yi. Da haka to me fa'idan aiko su tunda baka da zaɓi? Wannan kenan. Sannan kuma duk ayoyin da muka ga da haka yanzu kaga kenan taklifi a tsara wannan shari'an za ta zama bata da amfani, saboda ko in kaga kayi an tilasta maka ne, in kaga ka bari an tilasta maka ne. Me amfanin shari'a? Haka a ce kayi ko a ce kar kayi duk ya tashi a iska. Sannan aiko annabawa ya zama bashi da amfani, saboda mene? Duk wanda kaga ya bi su tilasta masa akai akan wancan ra'ayin, wanda bai bi su ba tilasta masa akai. To ina amfanin aiko su tunda baka da zabi? Sannan na gaba bayan wannan shine in ka duba zaka ga cewa duk wata aya da Allah madaukakin sarki yayi alƙawari cewa wanda ya aikata abu mai kyau Allah madaukakin sarki zai bashi kaza, jannatun tajri min tahtiha al-anhar da sauransu da sauran duk waɗannan ayoyi da Allah yayi alƙawari wa bayinsa, da kuma ayoyin da Allah madaukakin sarki ya gargaɗi bayinsa, sayasla naran zata lahab da sauransu da sauransu, duk wani gargaɗi da kashedi da narko da aka yi alkawari duk zai zama bashi da amfani. Me yasa? Saboda duk wanda kaga an sa shi aljanna dama sashi aka yi, aka tilasta masa yayi aikin gini akan ra'ayinsu, aka tilasta masa yayi aikin, shi yasa aka sa shi aljanna. Da haka baka da zaɓin ka shiga aljanna ko ka shiga wuta, saboda baka da zaɓin yin aikin da zai saka aljannan ko aikin da zai saka a wuta, saboda kai tilasta maka ake yi, baka da zaɓi kamar yadda ra'ayinsu yake cewa. To kaga kenan a zo a ce amma alƙawarin aljanna, alhali ya riga Allah ya riga ya san cewa a ra'ayinsu cewa zai tilasta ka ne kai aikin yan wuta ya saka a wutan. To me amfanin a ce an yi ma alƙawarin aljanna ko an ma alƙawarin wuta? Ba shi da fa'ida shi. Sannan baya ga haka, nukɗa mai muhimmanci wadda muna rayuwa a yanzu a cikinsa shine gini akan wancan ra'ayin zai zama mutum ba shi da mas'uliya, ba shi shu'uri da mas'uliya, ma'ana bai ganin cewa shi abun tambayo ne akan wata mas'ala. Shi yasa zaka ga cewa waɗanda suka yi imani, da yawan musulmi sun yi imani akan wancan ra'ayin. Shi yasa zaka ga cewa yanzu duk abun da ke faruwa, mai azzalumi yana zaluntanka, azzalumi yana cutar da kai, azzalumi yana take haƙƙinka, azzalumi yana kashe ka, irin yadda rayuwar da muke yanzu ba tsaro, ba zaman lafiya, ba wuta, ba ruwa, ba komai. To amma saboda an riga an gina mutane ne akan haka Allah ya kaddara, to shikenan mutum yana jin cewa shi bai da wani abun da zai iya, shikenan. Haka sai ya zauna a zalunce shi, a kashe shi, a yi masa komai, yana jin cewa haka Allah ya kaddara. Don haka ba zai tashi ya kawo gyara ba. Saboda mene? Saboda ya riga ya imani cewa haka Allah ya kaddara. Sannan kuma Allah shi kuma ya riga ya bayyana mana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka nan yanayin zai ci gaba matuƙar ba mutane ne suka tashi suka canza ba. Shi yasa ma za mu ga cewa a tarihi akwai kalmo maganan da ya shahara tsakanin malamai shine da jabar wannan ra'ayin cewa komai kaga haka, komai ka gani haka Allah ya tilasta shi ya faru, haka Allah ya sa zai faru, shi yasa ya faru, baka da zabi.
Da kuma tashbihi, ma'ana cewa Allah gangan jiki ne, yana saukowa, matashi ne, da sauransu da sauransu. Waɗannan aljabr wa tashbih umayyan, ma'ana da jabar da tashbih wasu abubuwa ne da suke Umayyawa, Banu Umayya su suka kafa shi a duniyar musulunci. Su suka yi ta amfani da shi domin mene? Su daƙushe mutane, su danƙarar da mutane, saboda baka da duk abun da aka yi maka kawai ka san cewa haka Allah ya kaddara, imaninka ne, shikenan. Da haka ba wani abun da za ka yi. Shi yasa suke da hadisai da suke ƙarfafa wannan da shi suka ƙirƙira suka sassaƙa. Da haka shi yasa ake tafiya haka. Amma abun da ya shafi kore tashbihi da kuma kore jabar, ma'ana tauhidi, ma'ana rashin jinginawa Allah jiki, da kuma kore tilasta, kasancewa mutum tilasta masa ake yi, wannan su kuma su ake kira da alawiyan. Ana abubuwa ne da makarantar Ahlul Baiti suka gino akai, cewa tauhidi da korewa Allah jiki, gangan jiki da sauran abubuwa kenan, kamar yadda mun gani a baya, shine ra'ayin makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, da kuma cewa Allah madaukakin sarki bai tilasta wa kowa komai ba. Da haka shi yasa kaga duk inda mabiyin makarantar Ahlul Baiti alaihi salam yake, ba shi saba wa fitran ɗan adam, saboda bai yarda da zalunci ba, saboda ya san in ka zo ka zalunce shi, kai ne ka zalunce shi, ba wai Allah bane ya zalunce shi. Da haka kai zai tashi ya fito na fito da kai, sai ya karɓi haƙƙinsa. In ka take masa haƙƙi, zai fito na fito da kai, sai ya karɓi haƙƙinsa bisa ga dokoki da tsari da shari'a ya tanadar, ba kuma fauda ba. Da haka shi yasa na faɗa tun a farkon darasin cewa aƙida yana da tasiri a rayuwarmu, musamman wannan mawdu'i din, saboda abu ne da mutane malamai na boge suke dogaro da shi domin danƙarar da mutane. Da haka wannan kenan.